Fassarar mafarkin kujera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir mai tarin albarka. Alhamdulillahi, ita kujera idan har mutum ya yi mafarkinta, malamai masana mafarki sun ce ita kujera tana nuni da matsayi, kuma tana nuni da mulki, kuma tana nuni da iko a cikin rayuwa. Don haka idan har mai mafarki ya yi mafarkin kujera a cikin mafarkinsa, malamai masana mafarki suna ganin cewa in har mutum ya gan shi a kan kujera, malamai masana mafarki suka ce in dai ka ganka kana zaune a kan kujera mai kyau, malamai suka ce kuma kana cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, to malamai suka ce wannan mafarki naka yana iya nuni da za ka samu ɗaukaka. Ma'ana idan har mutum mai neman ɗaukaka ne, wannan mafarki nasa yana nuni da insha Allahu rabbi zai samu ɗaukaka a cikin rayuwarsa. Sannan idan har mutum mai neman matsayi ne, malamai suka ce mafarkin kana zaune akan kujera ko ka zo ka hau kan kujera, malamai suka ce shi ma dai wannan mafarki yana nuni da samun wannan a matsayi da yake nema ne. Sannan malamai suka ce idan kuma mutum ne da yake cikin firgici a rayuwa ko damuwa ko tashin hankali ko matsala, to malamai suka ce idan har yayi mafarkin kujera, to mafarki ne da yake nuni da zai samu kwanciyar hankali, zai fita daga wannan firgici, zai fita daga wannan damuwa, zai zo ya shiga cikin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Don haka shi yasa kamar yadda muka ce, malamai suna cewa ita mafarkin kujera, kujera tana iya nuni da alaƙa da samun matsayi, sannan idan tana kuma nuni da samun kwanciyar hankali, sannan kuma tana nuni da samun mulki ko jagoranci. Don haka malamai suka ce idan kujerar ta kasance sabuwa mai kyau a ya ganta a mafarkinsa, malamai suka ce in kujerar ta zama sabuwa ce, ko kuma kujerar ga ta sabuwa ce kuma ga ta mai kyau, malamai suka ce to wannan mafarki nasa alhamdulillahi albishir ne gare shi da yake ba shi bayanin cewa zai samu arziki mai yawa. Don haka idan har mutum yana ta addu'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mar arziki, yana ta roƙon Allah ya kawo masa buɗi, yana ta roƙon Allah ya kawo masa wani ci gaba a cikin rayuwa, malamai suka ce mafarkin nan nasa idan ya yi mafarkin gashi ya zauna a kan kujera, to malamai suka ce in Allah ya yarda wannan arziki da ya daɗe yana roƙon Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar masa a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce idan har mutum mai neman wani muƙami ne na ci gaba ko ɗaukakar lamari ko kuma ɗaukakar rayuwa, to malamai suka ce idan har yayi mafarkin yana zaune akan kujera, to malamai suka ce shi ma wannan mafarki nasa mafarki ne da yake mara albishir da samun wannan ci gaba da yake nema. Misali kamar mutum ne ma'aikaci yana zaune yana kan wani matsayi kuma yana son ya wuce wannan matsayin, ko yana kan wata kujera yana neman ta gabanta, to malamai suka ce in ne yayi mafarkin ya zauna akan kujera, to in Allah ya yarda albishir ne gare shi na samun canjin matsayi, samun ɗaukaka, samun ci gaba a cikin rayuwarsa. Sannan malamai suka ce ko kuma samun wata dama wata mai girma mai amfani a cikin rayuwa. Don haka idan har mutum yana neman wata dama ne misali a gwamnatance ko kuma a wani ofis, ko kuma yana neman wata dama ne a wani kamfani ko jagoranci ko wani shugabanci a cikin kamfanin, to in Allah ya yarda mafarkin zama akan kujera albishir ne gare shi da samun biyan buƙatarsa da samun kwanciyar hankali a cikin wannan abu da yake neman samu in Allah ya yarda. Sannan malamai suka ce idan kuma aka samu matsala, misali mutum ya yi mafarki gashi nan ya zauna a kan kujera kuma kujera ta kare, ko gashi nan ya zauna a kan wata lalatacciyar kujera mara kyau wanda gaba ɗaya kamar ba za ta ɗauki nauyinsa ba, kujera ce dai mai matsala. To malamai suka ce idan har mutum ne wanda yake cikin wani a ci gaban rayuwa da nishaɗi da jin daɗi da abubuwa dai da walwala, komai yana tafiya yadda yake so. Malamai suka ce kuma sai mafarkin gashi nan.
Ya zauna akan lalatacciyar kujera ko ya zauna akan kujera bai sani ba ashe kujerar a karye take. To malamai suka ce wannan mafarki yana iya zama gargaɗi ga mai wannan mafarki da cewa wata matsala tana tunkaro shi, ya mai da hankali, ya kula, ya dage, ya san cewa duk abin da zai yi ya dage, ya dinga addu'a, kuma kai ya sau jiki da yawa, don zai iya rasa wannan matsayi da yake kai, kuma zai iya rasa wannan ci gaba da mukami da yake nema ko da yake kai a cikin rayuwa. Sannan malamai suka ce idan har mutum ne da yake rayuwa hankalinsa a kwance, to wannan mafarki na karyewar kujerar mafarki ne da yake masa nuni da cewa wani abu mai tada hankali, wani abu na damuwa, wani abu mai kawo rudani a rayuwa yana tunkaro shi. Sai ya dage da addu'a domin Allah ya kawar masa da wannan abu, ko Allah ya tsayar da wannan abu kar ya zo ya same shi. Wannan shine. Sannan malamai suka ce idan har misali mutum ne da yake neman wani misali mukami, sai kuma yake ta ƙoƙari yana bin hanyoyi da zai samu, sai kuma ya yi mafarkin gashi nan ya zauna akan karyayyar kujera, ko yana zanna akan kujera, kujera ta karye da shi, to malamai suka ce wannan abu da yake nema za a samu matsala, za a samu cikas, za a samu wani damuwa ko wata illa wanda za ta zo ta hana shi samun wannan abu da yake nema. Don haka sai ya dage da yin addu'a, kuma ya tsaya kai da fata ya duba in adalci ne baya yi akan wannan mukami nasa, ya dawo ya dinga yin adalci, saboda kun san ba abin da Allah ya tsana kamar rashin adalci. In kana adalci, ko da ba musulmi ne kai ba, Allah zai dawwamar da kai akan mulkinka da jagorancinka. In ka baka adalci, ko mun musuluncinka, ko da a ce ka kai matsayin sahabi, to wallahi Allah zai kakkaɓo ka ka faɗo ƙasa. Saboda ba abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙi kaman zalunci, kamar yadda hadisi ya ce: "Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altahu bainakum muharraman", sai ce: "Fala tazalamu." Dan haka Allah ya taimake mu. Malamai suka ce mana wannan shine. Sannan malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin yana kan kujera sai ya ga ya faɗo daga kan kujerar, to malamai suka ce idan mutum ya yi mafarkin ya faɗo daga kan kujera, to mafarkin faɗowa daga kan kujera kuma malamai suka ce wannan mafarki yakan zama gargaɗi ne ga masu mulki ko ga masu shugabanci. Gargaɗi ne ga masu mulki ko ga masu shugabanci. Wannan mafarki yana zama gargaɗi ne ga masu shugabanci ko wanda suke kan wata karaga ta mulki. Ma'ana idan har mutum yana kan wani mukami na shugabanci sai ya mafarkin cewa ga shi nan ya faɗo daga kan wannan kujera, kan wata kujera, to malamai suka ce wannan mafarki nasa gargaɗi ne, kuma akwai abin tsoro a mafarkin, domin zai iya rasa wannan, idan gwamna ne zai iya rasa wannan kujera ta gwamna, in shugaban ƙasa ne zai iya rasa wannan kujera ta shugabancin ƙasa, in ma kuma ciyaman ne zai iya rasa wannan shugabanci na local government, in ma kuma misali a ce dagaci ne zai iya rasawa, in ma mai sarauta ne zai iya rasa wannan mukami nasa na sarauta. Don haka faɗowa akan kujera, malamai suka ce wannan mafarki ne da yake nuna wani ƙalubale zai fuskanci mutum, wata damuwa za ta fuskanci mutum, har zai iya zuwa ya rasa yadda zai yi. Don haka wannan shine fassarar mafarkin kujera. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.